Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Gare Ku Matasa shiri ne da wannan tasha take kawo muku shi musamman domin tattauna al'amuran da suka shafi wato al'amuran matasa maza da mata. Da farko mune muku barka da dawowa daga wato shagulgula na bikin sallah da aka gabatar. Da fatar Allah maɗauki sarki ya maimaita muna ya kuma karɓi ibadunmu da muka gudanar a cikin wannan sallah da ta gabata. Masu kallonmu, kada ku manta, yau shirinmu zai tattauna akan abin da ya shafi a tashin tashina a tsakanin matasa, musamman game da abin da ya shafi ko ya jibinci zaman banza, rashin sana'a, ƙalubale da ake fuskanta daga matasa ta kowane irin janibi, wanda yake kawo tashin tashina ko yake haifar da tashin tashina a cikin al'ummarmu ta wato ainihin Hausawa. Ku kasance tare da ni, Umar Isa Alfaruk, a cikin shirin. Tare da ni akwai baƙi na Malam Bello Abdulrahman Dan Gude, wanda aka fi sani da Abu Insaf. Sai kuma baƙuwa ta musamman, Malama Aisha Abubakar Sabo. Malamai, mune muku barka da zuwa.
Barka dai.
To, wa'annan ne kamar da kuke gani matasa ne masu jini a jika, kuma su suka zo domin su tofa albarkacin bakinsu gurin ganin sun wato ainihin isar muku da saƙonni da za su dace da abun da za ku yi riko da shi domin samun riba a rayuwarku, kamar yadda su ma suke a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye a cikin shirin. Sai dai kafin nan, kada ku manta za ku iya bibiyar mu a kafafenmu na sadarwa irin su Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. Ku danna ko ku latsa ko ku rubuta newafricahausa.com, insha Allahu za ku sadu da mu. Haka kuma za ku iya bibiyar lambobin da suke wucewa akan akwatin talabijin domin karawa ko kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da muke gudanar muku da shi a yanzu kai tsaye ne. Kar ku manta, sai kun biyo mu, sai mun je ku. A Malam Bello, idan na dawo a gare ka, a matakin farko, cewa tashin tashina a tsakanin matasa wani abu ne da yake da alaƙa ko kuma da jin sunan cewa tashin tashina, ka san abu ne wanda yake da wato tarzoma ko turnuƙu a tattare da shi. Me ake nufi da tarzoma idan aka ce tashin tashina? Me ake nufi da tashin tashina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da ake nufi da tashin tashina shine kamar tarzoma ta da fitintunu da zaman banza da matasa suke tsintar kansu a ciki, da zaman rashin fahimtar juna da abubuwa da suke tasowa ga su nan dai barkatai da yawa. Shine Bahaushe ke cewa tashin tashina tana bullowa cikin wannan yanayi.
Ma'ana wato wa'annan abubuwan duk su suke haifar da tashin Masha
Tashin tashina. Babban abu na farko wanda yake haifar da wannan abun shine rashin fahimtar addini. Idan aka ce mutum bai fahimci addini ba, to dole ya tsinci kanshi cikin wannan ruɗanin da wa'annan fitintunan. Masala, kamar lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa garin Madina, ya zo ya tashi ya same su cikin irin wa'annan yanayin, amma zuwa musu da haske na addini, na ilimi, sai ya zo ya daidaita su, sai suka da suka tsaya kan turba mai kyau, suka tsaya kyakkyawar turba. Yana ɗaya daga cikin babban makasudin abin da ke kawo tashin tashina a cikin matasanmu shine rashin fahimtar ilimin addinin Musulunci. Domin mutum zai zauna ya cinye lokacin shi, ba shi da lokacin da zai yi wani abu da zai kusanta shi zuwa ga Allah. To dole zuciyar shi ta kunci, duk yaya aka taɓo shi, aka ɗan zaguro shi, zai hauye zafi ya zaɓe da. To wannan shine babban abu na farko da ke kawo mana matsala daga cikin matasan mu har ake samun wannan tashin tashina din.
To a Malam Bello, baka ganin kamar dalilan da ke kawo tashin tashinar bayan shi rashin karatu na ilimin addini, wanda kusan shine jigo duk wani abun da mutum zai samu a rayuwarsa ta duniya, matuƙar ya rasa ilimin addini, to zaka ga abubuwan shi a hagungunce ko a baibai, ba a fahimtar sa, ko kuma ba a fahimtar inda ya mai da gaba, ko kuma shi baya fahimtar inda duniyar ta mai da gaba, saboda ko da yaushe zai dinga yin tunani saɓanin irin na Mutane waɗanda suke masu wannan ilimi na addini. Kuma galibi idan kaga tashin tashina ta faru a cikin al'umma, galibinta kashi 90% daga matasa take tasowa. To kafin in sake dawowa gurin ka, bari in tsallaka gurin Malama Aisha. Malama Aisha, masu kallo su ne miki barka da zuwa a karo na biyu. A tashin tashina, kamar yadda muke tattauna a kanta, a cikin matasa mata ma har waɗanda suke a ɗakunan mazajensu akan samu tashin tashina, kamar yadda Malam Bello ya fara yi mana jawabi cewa rashin ilimin addini da rashin mai da hankali ko kuma samun madogara ta rayuwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ke kawo tashin tashina. Shin a naku ɓangaren na mata, me kike tunanin ya fi kawo wa rayuwar 'yan mata wato barazana har ake samun tashin tashina, kamar abin da ya shafi ɓangaren shaye-shaye? Sai ki ga yarinya budurwa ta lalace, ta koma tana ainihin shaye-shaye, codeine da waye da sauransu, ko kuma Allah ya sauwaƙe, zinace-zinace, yarinya ta zama tana zaman kanta, ko kuma shiga ƙungiyoyin asiri ko maɗigo ko kuma wani abu mai kama da haka. A me za a iya samu ta ɓangaren ki dangane da abin da ya shafi wato tashin tashina a gefen mata?
So da farko dai, kamar yadda Malam Bello ya magana dai, farko shi ma dai rashin ilimin addini shi ma yana kawo irin tashin tashi na irin ko kullum mutum yana baƙin ciki ko yana hassada da mutum abin da yake samu. Kuma a mata dai, farko dai shi ma dai rashin ilimin addini ne, shi ne dai abu na farko. Kuma daga baya ma ilimin boko shi ma dai, in kana da ilimin zamani shi ma dai, to kana da zaka na iya wani abubuwa, ko kuma irin kana karatu ko kana sana'a. Sana'ar ma ko a gidanka ma, ko matar aure ma baki karatun boko ba, in kika samu sana'ar ki ta kanki, to za ki iya kwantar da hankalinki a gidan mijinki, ba sai dole sai kina wani aiki ba, ko ma irin kina yi wa wata hassada ko kishiyarki. In kina abinki na kanki, to shi ma za ki iya kwantar da hankalinki akan rayuwar duniyar nan.
Na'am. To masha Allahu, ka ji saƙon ita Malama Aisha. Malam Bello, idan muka sake dawowa akan ka kai tsaye, daga cikin abubuwan da suke kawo tashin tashina ka lissafa mana cewa akwai rashin ilimin addini. To waɗanne irin ƙalubale matasa suke fuskanta a rayuwar mu ta yau, musamman ɓangaren da aka fi samun tashin tashina, ko kuma mu ce daga cikin manyan-manyan ɓangarorin da ake samun tashin tashina, musamman waɗanda suka yi fice, shine fitinar siyasa, bangar siyasa da sauransu? Me za ka iya cewa akan wannan?
Alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata tarbiyyar matasanmu har suke samun kawunansu a wannan yanayi na tashin tashina da fitina. Matashi ne ya wayi gari, tarbiyya iyaye sun haife shi da tun da suka haife shi sai suka bar mai tarbiyyar shi ta kasance a kan titi, ya tasirantu da tarbiyyar titi. Ma'ana mai tarbiyyar titi, iyaye sun kasa kula da tarbiyyar 'ya'yansu su gane waye abokin ɗana, wane guri ɗana ke zuwa, wane guri yake da wani mutane yake rayuwa. Har ya kai ya kawo ya kai wani munzili na girma, ya zo ya zauna, zai zauna cikin mutanen da suke shaye-shaye, ko kuma zai zauna cikin mutane suke ta'ammuli da waɗansu abubuwa inda ba su da kyau, ko kuma zai tasirantu da waɗansu halaye, kamar yadda Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To zai zauna ya tasirantu da tarbiyyar wancan. Sannan kuma kamar magana da Malam Umar kai na kan cewa lalacewar tarbiyya gurin bangan siyasa da waɗansu abubuwa. So da dama kamar a rayuwarmu ta matasa na yau da ke tasowa, matasa za mu ce duka yamu yamu, za ka ga matashi ya tashi ya jefa rayuwar shi cikin wani abu wanda ya ɗaukan ma rayuwar shi cewa zai kare jinin wani ko ya za a yi ɗan siyasan nan. Wannan mutumi wanda idan yau ya ci kujerar shi zai tafiya shi ya shiga gidan majalisa ce, gidan gwamnati kaza zai shiga, zai manta da wa'annan matasa. Da za a ce yana da 'ya'ya, a buɗe baki ya ce to ya haɗa da 'ya'yan nan nashi a je a yi banga siyasa, ba zai ba. Kullum burin shi ya tara mazuri'a shi, daga shi sai 'ya'yan shi sai matar shi. To zai kasance duk yanda zai ba su kayan shaye-shaye su sha, ya ba su abin nan su sha, wanda shi dama majority waɗannan shugabannin namu ba su tasirantu ta'allaka da me ake ce ma addinin musulunci ba. Kamar yadda in ka tsara wani daga cikinsu daga sabbi zuwa amma ba zai iya karanta maka ba.
Izo ɗaya.
Daga sabbi zuwa nasu ba zai iya karanta shi ba, amma ya ɗaukan ma kanshi dogon buri na rayuwa. Sannan da fifiko da masu wadata, Ko mu ce 'yan siyasa mu suka ɗauka suka ɗora zuwa ga zuri'arsu. Su akan 'ya'yansu ba abin da suke so sai 'ya'yansu, daga su sai 'ya'yansu sai matansu. To su kuma he suka bar tarbiyyar waɗancan bayan Allah waɗanda su ba su yi karatu ba, wanda zai ji an kira sallah ya ce mu di mu je mu yi sallah, ce kai za mu yi ta wani lokaci, Allah ya shirya mu, amma ba yanzu ba. Kuma haka ba zai sa wannan ɗan siyasa ya nasiha zuwa gare su ba, ku riƙa kula da sallah kuna kaza ba. A'a, shi burin shi ya zai lalata rayuwarsu, ya ci manufar shi. Kamar yadda wani ɗan siyasa da daɗewa taɓa cewa su mutane kamar kaji suke sai da dawa. To mutane sun zo sun zauna, wani ya zauna tun safe bai da naira 30 aljihun shi, wani ɗan siyasa ya zo ya sai musu kwalba ta kodin, ko ya sai musu wiwi, ko ya sai musu sigari, ko ya sai musu wani abu. Amma ɗan shi yana Amerika, ɗiyar shi tana Ingila, wancan tana kaza, shi ko ya manta da wannan haƙƙin. Kuma kan mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan kowa, kamar yadda ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ya ce dukkan mu masu kiwo ne. To wannan kiwon da ba a kula da shi, shi yasa tarbiyyar matasa ke tasowa. Kuma kamar 'yan siyasan mu suna mantawa cewa idan suka yi zamanin su yau, suka yi gobe, suka yi jibi, wata rana kaucewa za su yi, wa'annan matasan ne za su zo su anshe su. To sai su manta da wannan, amma sun lalata rayuwarsu. Dalili da menene? Idan suka lalata tarbiyyar wa'incan, gobe kaga ba waɗansu nagari, to 'ya'yansu kuma za su zo su mallaki wa'annan kujeran.
Kwarai da gaske.
To abin da ya kashe mana rayuwa mu matasa, sai wannan tunanin ya ɓata a cikin kwakwalenmu da cikin zukatanmu, muka lalata rayuwarmu, muka kasa, ba mu iya da mu zauna kwar gidan ɗan siyasa ka fito muna cewa sai wani, gara mu je mu juya naira 10 ta zama naira 11.
To Malam Bello, ban yanka numfashin ka ba. A nahiyar mu ta Afirka ga baki ɗaya kusan babu ƙasar da matasa ba sa fuskantar wannan ƙalubale, kama daga Najeriya, Nijar, Ghana, Kamaru, Chadi da nan Sudan, Hausawanmu na nan ƙasar Sudan da kuma waɗanda suke a ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Kusan duk inda Hausawa suke suka ji wannan saƙon, tabbas na san sai sun jinjina cewa lalle matasansu suna fama da wannan ƙalubale. Kafin mu sake dawowa gurin ka, bari in tsallaka gurin ita Malama Aisha domin jin su mata su ta ɓangaren mata. Ya kamata a ce akwai wasu ɗabi'u ko kuma waɗansu abubuwa da mata suke wato ainihin gudanarwa a rayuwarsu da bai kamata ba, da ya kamata a ce a ɗan ja kunnensu domin su dawo hayyacinsu. Malama Aisha, ga ki likita kuma ga ki a cikin shirin Gare Ku Matasa, ga ki ga matasa. Daga cikin fitintunun da muka yi magana ɗazu cewa akwai fitina ta shaye-shaye, wanda fitinan nan ta shaye-shaye ba ta barin mutum, musamman mace ita da take uwa ko kuma makaranta ta farko, wanda ita take shayarwa, duk abin da ta bayar yaro ya sha, to shikenan magana ta ƙare.
Shaye-shaye.
Kuma ga hadisi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Malam Bello ya bayani cewa dukkan ku makiwata ne, kuma za a tambayi kowa abin da aka bashi wato ainihin kiwo.
Ya kiwata,
Shin ya kike tunanin makomar mace a matsayinta na uwa zai koma yayin da ta rungumi kayan shaye-shaye ta mai da shi wato ainihin abincinta, alhali ga ta ta kai munzalin da za ta iya samun haihuwa har ta yi renon ɗa?
To dai a yanzu dai wacce ta ɗauki shaye-shaye irin abincinta, mata aure ko budurwa?
Kowace.
To dai a dai budurwa dai akwai rashin tarbiyya. Farko rashin tarbiyya ne, in yarinya bar ta tarbiyya asali shine ma ake kawo wannan shaye-shayen, ko kuma irin kula-kulan wannan abokanan banza shi ma yana kawo haka shaye-shaye. Farko ma da rashin tarbiyya, iyaye suna ba da tarbiyya, amma wasu in suka zo makaranta sai suna biya ko 'yan unguwa ko 'yan makaranta su bata yarinya tarbiyya. Jiga yarinya tana shaye-shaye, ba ta tarbiyya, ba ta bin iyayenta, ba ta mutane biyayya na gaba da shi.
To kamar daga cikin abubuwan da suke kawo shaye-shaye, a matsayin ki na wato ainihin likita, kina ganin kin yadda ko kuma likitoci sun sallama cewa ɓacin rai na iya kai mutum, musamman mace, ga ta yi shaye-shaye?
Eh, zan iya da ɓacin rai na, saboda idan abu ya maka sai ka ji kamar ma so kake ka mutu ka bar duniya, saboda tension ya maka yawa, sai depression ya kama mutum. Kawai sai mutum ya je ya sha ko cocaine ko wani abu, sai ya je overdose dan kawai ya ji relief, ya kwanta.
Ma'ana ya rabu da hankalinsa.
Ya rabu da hankalinsa na wani awa awanni, daga baya sai ya dawo hankalinsa, ko dai zai ɗan ji daɗi.
don ya rabu da To ba cutarwa a tasiri ga lafiya dangane da wannan ɗin?
Wasu suna shaye-shaye da haka. La, akwai cutarwa tsakanin a jikin shi.
To ya makomar mace za ta kasance idan ya zamanto ta tasirantu da abubuwa na shaye-shaye da za su cutar da ita a matsayinta na wanda za ta zama uwa? Mun dawo miki da tambayar da na miki ɗazu.
Eh, to idan ta tasirantu da haka, to ko ma ta haihu, to kaga dan an ce idan me ma zan ce maka, yaro yana gada. Ko ba haka ba, so wata rana to ɗanta ko ƴarta zai iya gadan wannan shaye-shayen, sai dai in ta ba su tarbiyya tukunna, to zai iya wannan Ta tuba, ta daina, kuma sai Allah ya yafe maka.
Ya zamanto ta tuba.
San Allah Karim, Allah yana so ya yafe mai Gafarta sosai.
Mai gafarta zunubai. To Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ganar da iyaye mata ya zamanto sun nisanci duk abin da zai iya kawo musu tashin tashina a tsakaninsu da iyayensu da kuma ainihin mazajensu. A Malam Bello, in na sake dawowa gurinka, tashin tashina abu ne wanda kowace al'umma ba ta son ta ji an ambace shi. Kai ko da 'ya'ya a gaban iyayensu ba za su ji an ce ana tashin tashina ba, saboda abu ne da yake tarwatsa al'umma kuma ya ainihin susuta tunaninsu, ya hana su sukuni. Kana bayani akan matasa da kuma ainihin duniyar siyasa. Duniyoyin da ake durmuya matasa suna da faɗin gaske domin kawar da tunaninsu, ba sai ta hanyar bangar siyasa ba. A ɓangaren barbarar tunani da ake wa matasa gurin ganin an hana su mallakar tunaninsu, balantana su amfani kansu, me za ka iya cewa a haka?
Na, kamar wannan maudu'i da Malam Umar ka ɗauko na kan cewa ɓangaren barbarar tunanin matasa da ake a yanzu wannan zamani namu, ba wani makasudin abu ke kawo haka ba illa waɗansu mutane ne suke da wata manufa akan matasa. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, yara manyan gobe. Maimakon mu su kalli wannan mas'uliyar tasu da ke kawunan su, su zauna su yi ma kansu adalci kamar yadda suke su yi ma yaran mutane adalci kamar yadda suke ma kawunan su, lalaba za su yi haka ba. Kowa so yake ga ɗan shi ya fi ɗan wani.
Gaskiya ne.
So yake ga ɗan ɗan shi ya fi ɗan wani fifiko. To wannan ke zama a cikin zukatan manyanmu, su ko matasa sai ake batar da tunaninsu zuwa wani tunani na daban wanda ba za su gane ba sai zuwa wani lokaci, lokacin da ya zo ya ƙurace maka, sai ya ƙurace maka, sai ka gane ai na cutar da rayuwa ta ranar da ka fara tara zira ko kuma ka juyo kawai waye aure. Abinda na so na ɗan ara akan tarbiyyar mata, in ɗan musu wani bayani akan tarbiyyar mace. Kamar yadda Malama Aisha ta yi magana a matsayinta na likita, tabbas likitoci na cewa, kai a addinance ma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sha na abin maye, ya sha na abu da zai bugan mai da hankalin shi, to haramun ne. Abin da ya cutar da matasanmu, akwai hanyoyi kamar yadda Malama Aisha ta faɗa, ta ce za su samu kawunan su cikin wani irin tunani, to sai irin ɓacin rai sai ta ce bari in sha overdose ɗin ƙwaya ko wani abu. To me zai hana ki ɗauki karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan kika ɗauki wannan karantarwa kika tafi a kanta, wata rana sai Allah ya taimake ki, sai ki samu ni'imar da tafi waccan sauƙi.
Kwarai da gaske.
Akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana yayi fushi, ran shi ya ɓaci, sai manzon Allah ya ce da zai faɗi wani abu da yanzu Allah ya tafiyar mai da wannan fushin. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, me zai faɗa? Sai ya ce ka je ka ce yayi, ya ce a'udhu billahi. Sai ya je a'udhu billahi, sai zuciyar shi ta fari, sai ya manta da wannan abu. Ga hanyoyi nan na kwantar da zuciyarka ta samu sauƙi. To amma nisanta addinin mu da muka yi na musulunci, muka ɗauki yahudanci, muka ɗauki waɗansu al'adu da waɗanda ba za su bulle da mu ko ina ba sai ba hanyar halaka. To shi yasa tarbiyya ta matasa muke ta samun ƙalubale. Abin da za mu yi tunani a nan, Malam Umar, shine kwara ɗaya. Yau za ka ga mai kuɗi ko mai ɗan siyasa ya fito ya shiga mota mai tsada, ya buɗe ma ɗan shi sun shiga, amma fa yana kallon ga 'ya'yan wasu can guraren almajirai ne ba sai da yadda za su yi. Ana alhaji sai ka dawo, in ya ga dama ya daga, sai ya buɗe mota, ciro naira 30 ko 50 ko 100, sai ya jefa ƙasa. Ba ma zai iya miƙa musu ba, sai dai jefa su ɗauka.
Subhanallah.
Idan aka samu masu tunani a nan guraren, wani sai ya ɗauki wannan tarbiyya ce to mu ma wannan ai karatu yayi, shi ma Allah mai da shaka, to mu ma za mu tashi mi. To amma saboda matasan mu mun riga mun tasirantu da wani rashin tunani, wani zai ce ani ba ni da kwakwalwar da zan ɗauka. To sai mu zauna hisi ta lalata mana rayuwar mu, kullum rayuwa na ta ƙara lalacewa. Kuma mu sani gaba ɗaya fa wata rana duniyar nan ƙarewa za ta yi. Za mu je gurin Allah, za mu ce mashi ya ka tarbiyyantar da rayuwarka? Ai ba mu da hujja.
Kwarai da gaske.
Kuma ƙarshe mu ɗauki wannan aya kwara ɗaya, Malam Umar. Allah da kanshi yana cewa Ya ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ya ce a wannan ƙasar fa aka halice mu, kuma a cikin ta za a mayar da mu, kuma a cikin ta za a tashe mu. Ya za mu koma gaban Allah muna matasa? Mu kalli zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi ya rugo da gudu ya ce, ya Rasulullahi, zan tafi yaƙi. Manzon Allah ya ce, koma, shekarunka ba su kai ba. Da aka zo za a tafi, wani ya ce, ya Rasulullahi, yanzu fa aka ce shekarunka sun kai ya tafi. Wanda ya san idan ya tafi bai in yi wasa takobi ce za ta soke kanshi, amma saboda imani da jarinta zai tafi. To amma yanzu matasan mu mun zama yan a ci banza ne.
Gaskiya ne.
Sai dai ya zo na a cewa ne ba ku da na sigari. Wallahi wannan a gurguje kafin tambaya ta kauce kaina, ina ja hankali ga shugabanninmu da masu wadatarmu da duk wani wanda ke da wata dama da cewa ya ji tsoron Allah, ya tabbatar akwai ranar da Allah zai tsaida shi, zai tambaye shi. To wannan abin idan suka sa suka ji tsoron Allah, kuma Allah zai taimake mu. Kamar yadda Malam Umar kan lissafo ƙasashe da suke na Afirka, ya kamata a ce mu gyara rayuwarmu domin wata rana mu ne manyan gobe.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Malam Bello, ban yanke numfashin ka ba, bari in koma gurin Malama Aisha. Malama Aisha, a manya-manyan hanyoyi ko kuma abubuwan da za a kauce ma tashin tashina suna da yawa, ko kuma abubuwan da za a yi riko da su ya zamanto tashin tashina wato ba ta yi tasiri a gurin iyaye mata ba suna da yawa. Amma kafin mu shiga cikin wannan babin sai mun tafi hutun takaitaccen lokaci. An mun dawo insha Allahu za mu dawo kanki domin mu ji wa'anne hanyoyi ne iyaye mata za su bi domin ganin sun kauce ma duk wata hanya da za ta kai su ga samun tashin tashina in Allah mai ɗaukin sarki ya yadda. Masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da wa'annan zaratan matasa a zagayenmu na farko. Insha Allahu da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu je mu dawo, da fatan ku kasance da mu sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba.
Kuna nan dab da akwatunan ku domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri don ganin saƙonnin da shirin yake ɗauke da shi da kuma muhimmancin saƙon da ke cikin wannan shiri. Sai ku biyo mu tare da bakin namu don ganin abin da shirin zai ci gaba da kawo muku. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu lambobin da suke tafiya akan wato ainihin akwatin ku na talabijin. Wannan shiri kai tsaye ne, za ku iya kira domin tofa albarkacin bakin ku. Haka kuma za ku iya bibiyar mu a kafafenmu na sadarwa kamar yadda muka faɗa, Instagram, YouTube, a Facebook da kuma wato ainihin Twitter, newafricatv.com. Da fatan ku sha kallo lafiya. A Malama Aisha, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ya kamata a ce mun ji ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da ke kauda tashin tashina a tsakanin wato ainihin iyaye mata, ya zamanto an ɗauke hankalinsu daga abin da zai iya jefa tunaninsu ko rayuwarsu cikin garari a matsayinsu na iyaye. Idan muka dawo kanki a babin sana'a ko kuma ƙofa ko kuma ƙwanƙwasa ƙofa ta sana'a ga iyaye mata bayan samun ilimin addini da na rayuwa, ma'ana addini da na boko da kuma tarbiyya kamar yadda kika faɗa, to hanyoyin sana'a ga mace hanyoyi ne da ke wato ainihin ɗauke hankalinta ya zamanto ta kauce ma faɗawa cikin duk wata tarzoma ko tashin tashina. A Malama Aisha, wa'anne irin sana'o'i kuma wace hanya ya kamata mace ta bi gurin gudanar da wa'annan sana'o'in, da tare da buga mana misalai domin iyaye mata, 'yan uwanki matasa da tsofaffi da dattijai da kuma na kirki, waɗanda duka za su wato saurari bayananki, waɗanda suke a kai su ƙara ainihin dagewa, waɗanda kuma dama ta wuce su, su ainihin waiwayo domin tsintar wannan garaɓasa su tafi a kanta? Me za ki ce a kai?
To a dai kan sana'a dai, ke ya mace kuma irin ma mai aure, akwai ƙananun sana'a na gidaje, irin ƙananun sana'a na sai da su magi, su omo, su kananzir. Iya ma gida za ka iya yin sana'arka, kuma idan ka ɗaukaka a wannan sana'ar za ki zama wata. A haka ma za ki na taimaka mijinki ta wata hanyar na siyan sabulu, ko yau ba ni kaza, ko ba ni kaza, kin ɗauke mishi wani nauyi daga nan. Akwai wata mata tana sana'a, Allah ya ɗauke da wannan sana'ar, kuma sana'ar gida ce, irin su kananzir, su omo, su magi, irin sana'ar unguwa dai haka, yau aban an zo a bani abu kaza, a bani abu kaza. Haka Allah ya ɗauke ta har ta kuɗin nan ya sa musu, Allah ya sa mun san ana so abu yayi albarka, to Allah ya sa mishi albarka wa wannan kuɗin.
Allah mai iko.
Wannan kuɗin har ta tara ta je Saudiya, wato Ta sauke farali, har ma ta biya mijinta Maka.
ta sauke farali. Allahu akbar.
Kuma wani ma wata rana irin ba ko da yaushe take tambayar mijinta ban kaza ban kaza ba, irin yara suna buƙatar wani abu, tana ɗauke mishi nauyin wannan abun. In ga shi ma yana jin daɗi. To kinga irin wa'annan ma suna jin daɗin zama da matarsu, ba su mata kishiya ba, wato abokiyar zama.
Ta ba yana da kyau ita mace kada ta ɗauka cewa tana yin wannan ne domin a kauce ma wannan, tunda ibada ce, a kawai dai ta yi.
Ta yi kuma tana yi abu dan Allah, ba dan mutane su gani masu sai wannan tana yi. Ta yi abu dan Allah. In kana abu dan Allah kuma Allah sai ya fi ɗaukaka ka.
Gaskiya ne. To kamar misali wata za ta ce sana'ar magi da omo shi kenan na dinga zama cikin gida kenan, waye waye da sauransu. Shin yanzu a irin yadda zamani ya waye, akwai waɗansu sana'o'i da ya kamata a ce mace wacce take da iliminta na addini da kuma na zamani, domin irin sana'o'in da ake fama da su yanzu, tabbas idan mace bata da ilimin addini za a dulmuyar da ita cikin wato rayuwa cikin haramun ba tare da ta sani ba. Waɗanne irin sana'o'i ne suke buƙatar irin wannan wayewar kuma mace ta riko da su ya zamanto ta samu sana'arta a cikin gida ba sai ta fita waje ba, kuma ko da za ta fita waje zamanto tana da tsari a cikin gudanar da sana'arta, lura da kafafen sadarwa na social media da ake cewa kafafen sadarwa na zamani?
Ya akwai sana'o'i kala-kala wanda mutum zai iya yi. To yanzu a zamanin nan kamar irin ma a gidanka ma, irin kamar su irin kwalliyar nan ma da yanzu ake yi, shi ma ai sana'a ce, kuma a gidanka ma za ka zo za ka iya kuma ka buɗe ɗan shago kusa da gidanka ka zo kana yi. Irin su zoɓo haka, shi ma za ka zo ka irin ko kana siyo, irin kasuwanci dai ga su nan da yawa kala-kala mace za ta iya yin shi.
Gaskiya ne. To kina ganin ba ƙalubale da mace za ta fuskanta daga gurin mijinta idan ta ce za ta yi sana'a?
A kalubalen da za ta fuskanta shine sai dai idan mijin nata dama tun asali bai bar ta ba. Amma in har da daman ya bar ta, to daman za ta na, amma kuma ita ma za ta guji wasu al'amura, saboda ka san daman kasuwanci ana haɗuwa wasu da mata da maza ne, Cakuɗi da mata da maza.
Cakuɗuwa, eh.
To ita ma to da sun tana da miji, tana da aure, ta me ma zan ce, kiyaye ainihin da za ta wannan, Eh, kishi.
Ainihin kiyaye abin da Tunda wataƙila mijin kishi zai kama shi ya ga
Akwai wani maza masu kishi, gaskiya ne.
To ai dama ai maza su suke da kishi, kamar da suke cewa wai mata ba kishi suke ba, kawai dai hauma hauma ce da wanta garariya. Maza su suke kishi.
Haka dai aka ce. Maza su suke kishi ba.
To a wasu matan sai ki ji sun furta cewa yayin da miji ya ce ba za ta yi sana'a ba, saboda wannan kishin da yake ɗibarsa, sai ta ɗauka cewa wai hasada yake mata, yana mata bakin ciki. Wata ma har ta kan kai ga ainihin ta furta masa, wanda hakan sai ya kai su ga samun matsala a aurensu.
Magana.
Ya yi kamata a ce mace ta fito wa mijinta gurin isan masa da sako idan tana buƙatar ta yi sana'a?
Za ta faɗa mishi da lafazi masu daɗi, masu kyau. Tana faɗa masa yau da gobe, yau da gobe, har ma ya yarda. Ka san wasu mazan ba kana faɗa musu a ba ce to, sai ka faɗa sau biyu, sau uku, har wasu har ma ya fi sau uku tukuna za su yarda, su amince da abin da buƙatar ka, tukuna za su yarda. Kuma za su baka sharuɗai ne, ka yi kaza, kar ka yi kaza. To in ka bi sharuɗan nan, to kaga ba ka samu wata matsala ba a tattare da kai in dai ka bi wannan sharuɗan, kuma kama kana abu dan Allah, banda hassada ko banda baka abu don wani ko don wani ya gani, kana abu dan Allah.
Kenan dai mace ta karanci mijinta, in na fahimci magana ki, ta karanci shi farko, ta san wane ne shi, mai saurin fahimta ne ko a'a sai an kunkuma masa.
Ta karanci mai farko, waye, waye, me ya halin shi. Mara saurin fahimta ne, haka ne malam.
To Malam Bello, ka je saƙon Malama Aisha ga ainihin Mazaje da kuma 'yan uwanta mata matasa.
mazaje.
A ɓangaren mu na maza, galibin tashin tashina da take bullowa za ka samu daga mu ne maza, saboda mu muke da wato ainihin iko a hannunmu na ainihin cikin gida da kuma abin da ya shafi waje. Da mu za a fita waje a yi gwagwarmaya, kuma idan mun shigo cikin gida dole za a ɗauko muna takardu, fayil fayil na ofis. Shi kuma ministan tsaro ta cikin gida, dole za ka ga da me da me ya faru, ina ke da gyara, ina kuma ya kamata a ce a ainihin ba ta maki cewa nan ya yi daidai. Babban abin bakin ciki shine matasa yanzu ba sa gane menene wajibi a kansu da kuma menene mustahabi a kansu da menene ainihin makaruhi a tattare da su. Kawai hauma hauma da wanta garariya salmaka, duk inda ta faɗi rataya. Malam Bello, saboda rashin tunani da muka yi magana ɗazu na ainihin yaƙar tunani da ake musu, wato ta hanya wacce take ba ta kai tsaye ba. Malam Bello, ta yaya za mu yi mu tsamo matasanmu, mu nuna musu cewa ai kaza da kaza da kaza shine daidai, kaza da kaza da kaza a babin tunani shine ba daidai ba? Daga lokacin da kuka ga wane da wane, ko kuma kuka ji mutum ya faɗa muku magana mai lafazi kaza, ko ya ce ku yi abu mai kala kaza, to kaza yake nufi. Wannan matasa duka yankinmu na Afirka gabaki ɗaya, duk masu magana da Hausa, duk inda ka kutsa kai zaka samu akwai wannan ƙalubale, kuma wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana tashin tashina a cikin al'ummominmu, kamar yadda ka faɗa baya. Ya za mu yi mai mafita?
To abu na farko da za a fara yi shine, Malam Umar, na matashi ya sani cewa ba wai Allah ya halicce shi bane ba sakaka, kamar yadda ko yanzu dabba ce aka batta irin sakaka ba ta da control, to za ta kasance za ta tsinci kanta wani irin rayuwa, za ta je ta shiga nan, za ta shiga nan, ta shiga mara tsari. Farko, kamar magana ta ta farko zan dawo a kanta na kan cewa farko dai iyaye su yi ƙoƙari wajen gina 'ya'yansu da ilimin addini. Idan ka samu tarbiyya ka ba ɗanka ilimi na addini, to ka fara samun babban riba a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai yi, zai yi ƙoƙari me zai yayi ga duba ga me daidai wanda me kuskure. Kuma kira na ga ɓangaren iyaye mata su ma, akwai matsala da take faruwa tun daga cikin gidaje, daga ɓangaren iyaye mata da iyaye maza. Shi uba wajen ɓangaren kula da Tarbiyyar 'ya'yan shi, ba shi da lokaci da yake zama, shi mutum ne mai fita nema.
Gaskiya ne.
To ita uwa kuma zaka ga an samu wata uwa idan tana zaune cikin gida ko tana kallon wani abu mara amfani ko tana karatun wannan littafi da suke ko tana baccinta, da yaran sun yi za ta ce, "Ku fita ku bani guri." To wannan fitar za su je su samu abokai kowane iri ne sai su shiga cikin su. Sannan da kalmar da iyaye suke faɗa ga 'ya'yansu, idan yaro ya faɗi abu, maimakon a ce kai Allah ya shirya mana kai, sai ta zindima mashi zagi ko ta faɗo wata kalma akan shi wanda ta manta, kuma wannan abin zai iya bin shi. Ba kamar haƙƙin uwa akan ɗanta.
Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke tado da lalacewa tarbiyyar ɗa har ta zo ga wannan matakin. To babban wannan hanyar da za mu bi mu gyara, mu dai matasanmu na ɓangaren Afirka, da duk mai sauraron mu a wannan lokaci da wanda ma bai samu sauraron mu a wannan lokaci ba, zai saurare mu ta wani hanyar sadarwa, ya yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da zuciyar shi da kan cewa ya tashi ya nemi na kanshi. Ya ji tsoron Allah, ya tashi ya nemi na kanshi, Allah sai ya taimaka mai, wataran shi ma sai ya zama abin kwatance ga wani. Wataran sai wani ya kalle shi ya ce da wane ba haka yake ba, amma yanzu kaga ya zama mutumin kirki. Amma idan muka tafi tarbiyyantar da rayuwa muka yi ta tafiya haka, wataran za mu wayi gari rayuwar duniya za mu zo mu kasance ba mu da wani gata, za mu da mu ke kwana bakin titi, mu ne ke kwana a cikin kwata, mu ne ke kaza, mu ne ke kaza. Amma idan muka tashi muka zama jajirtattu, wata rana sai kaga Allah ya taimake ka. Kamar yadda Allah ya ce ku tashi ku dage, duk wanda ya yi wallazi na jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan kuka dage kuka riƙe, sai shi kuma Allah ya kawo muku taimakon shi. Sannan kira ga shugabanninmu ba shine wannan abin da zan ƙara maimaitawa na ƙoƙarin a gyara, a haɗa ƙarfi da ƙarfe su a gyara tarbiyyar matasanmu a halin da ake ciki yanzu. Idan ka ga ɗan wani na aikata wani abu, kai mashi addu'a.
Gaskiya ne.
Amma sai ka ga wani masu wadatan mu an zo wuce an gan shi na aikata, sai ya ce wa'in ɗan iska ke na mutanen banza. Sun manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. To wannan yana ɗaya daga cikin ababaɗai da matasan mu za su zabura su kalla, su gane wata rana su iyaye ne, wata rana su wa'insu jagorori ne. Idan ba mu zauna mu matasa muka gyara abu mu'amalar mu da komai da komai, ranar da aka ce duk mutanen kirkin, duk 'ya'yan manyan da suka fita ƙasashe suka je suka yi karatu suka dawo, to suka dawo sun je sun ɗauko tarbiyyar ƙasashen ƙetare. To da suka dawo sai suka zo yana hawa kan an ce yau shine kaza, da ya hau ba ruwan shi, shi dama can inda aka kai shi rayuwa bai san wannan talaucin ba. To ai haka zai tafi da rayuwar shi. Ko kuma 'yan Yakuba, 'yan makarantar Islamiyya ire-iren mu, ya za a yi kenan? To dama sai mu dage mu matasa mu kasance mu zauna mai makan mu hisabi, mai makan mu tunani, mu zauna mu ga ya za mu gyara tarbiyyar mu, ya za mu gyara matsalolin mu, mu gane wannan fa masu cewa sha kaza su ce kayi kaza ba masoyan mu ba ne ba fa. Wata rana so suke su kai mu su baro, idan sun gama rayuwarsu sun tsufa sun koma gida yana karanta jarida, ba dama ba addini. Kamar wata rana muna garin Kano, wani malami ke ba da labari, ya ce wani babban mutum ne ya ritaya, shine sai yake kuka, mutumin yake cewa, ya ce shi yanzu ranar shi 24 hours ma bai san me zai da ita ba. Sai wani malami ya ce ni yanzu na samu 24 hours ba na fita office, ai karatuttuka abubuwa nawa zan haddace? Sai ya ce to malam, Fatihan ma yanzu ina buƙata a jiya koya mai ta. Ya ce malam, ya ce akalla ya kai shekara 65 zuwa 70.
Subhanallah.
To ka ji rayuwar da aka ɗauka, an tarbiyyantar da rayuwa, an yi bokon, an yi bokon, an yi bokon. Ba wai muna kira ga matasa ba ne kasi boko, duka a haɗa ayi, duka a haɗa ayi, a nemi addinin shi ma bokon a neme shi. Idan aka neme shi to zai taimaka mana Masha Allah.
wurin tafi da rayuwa.
Sannan kuma duk abin da zaka yi in ka hada da addini, duk abin da zaka yi to zai taimaka maka gurin yi ma mutane adalci.
Gaskiya ne.
Amma mu daina zama kuma mu koyi juya ₦5 ta koma 10, ta koma ₦10. Me ta haƙuri da duk yanda muka tsinci rayuwar mu. Ba wai lokaci guda zaka ce kai kuɗi ba ko lokaci guda zaka tara ilimi ba, bi a hankali hankali, wata ranar Allah da Allah zai taimaka mana. To shine hanyoyin da zamu bi wajen gyara matsalolin da ke damun matasanmu. Wallahi ni dai a kaina ina jin ciwo matuƙa idan na ga matasanmu yanda rayuwa ta lalace. Ka koma gida ka ga wani kun taso tare da shi ya girme ka, amma yanda ya mai da rayuwar shi.
To Allah Ubangiji ya gyara mana rayuwa ta koma yadda ya kamata.
Amin.
Malam Bello, bari in barka sake zuwa ga Malama Aisha. Malama Aisha, kasantuwar ki ɗaya daga cikin mata, wakiliya ga mata, a duk inda aka ce mace, ke ma kina jin kanki a matsayin mace, a matsayin uwa nan ba da daɗewa ba.
Mace.
A Malam Bello ya yi bayani cewa a mace a lokacin da take cikin gida tana sana'a ko ba ta sana'a, a matsayinta na uwa, Makarantar farko ga tarbiyyar yara da ya kamata a ce an magance duk wata tashin tashina da za ta taso. To sai zamanto ku iyaye mata kukan tsitsine wa yaro wa'yansu daga cikinku lokacin da musamman kuka gaji ko kuma wani abu ya taso, sai ku kori yara. Shin wani irin ƙalubale ko kuma wani irin hanyoyi ke gani ya kamata a ba mata shawara don ganin sun magance irin wannan, ma'ana tofa mummunan zance akan yaro, kuma ko kuma dai kula da tarbiyyar shi umuman, ya zamanto an kula da tarbiyyar yara, sannan kuma ga sana'a ana yi, sannan kuma ga kula da gida? Ya mace za ta kasa wannan ayyuka a tattare da ita?
To daman dai mace ita ce uwa, ita ce dama mai bada tarbiyya, saboda kullum ita take gida. Namiji ko yau ya tafi, in mai zuwa aiki na yau ya tafi wajen aikinsa, ke ce kullum dai kuke tare da 'ya'ya, ke ce farko mai fara tarbiyya tukuna sai uba.
Gaskiya ne.
Ya kamata ki ba yaranki tarbiyya ta hanyar wane abokanai suke kulawa, ko kuma ki ba da wani abokanai suke kula, kuma ki tabbatar zuwa wajen islamiyya, suna zuwa islamiyya haka, da kuma sana'ar ke ma kina yin sana'ar ki.
Ya zamanto kula
Ya zamanto kina kula da sana'ar ki, kuma ba a so uwa tana faɗa yaronta mummunan kalamai, saboda yana tasiri akan fa wannan yaron. Dan yana ƙarami, Allah ko in yaro ya abu kace Allah ya shirye shi, ko ita ce addu'ar da zaka wa yaro, kana mishi addu'a kullum Allah ya shirye yaro. Amma kullum uwa kana da mummunan kalamai, to wannan mummunan fa yana tasiri akan wannan yaron. In ya girma sai yaro ga gan shi wani iri haka ko yana shaye-shaye, to wannan fa kalmar uwa ce ta bi shi har girmansa ya zama haka.
To wani kira
Yasa ina wa mata yan uwana, ina ba shawara suna wa yaransu addu'a, banda wannan mummunan kalaman da suke wa 'ya'yansu, kuma su san wane yara suke kulawa, suke alaƙa da wannan yara, masu tarbiyya ne kuma marasa tarbiyya ne. Ya kamata ki san abokanan yaranki masu tarbiyya ne, ki ba su tarbiyya, saboda akwai wanda yaran kin ba ɗanki tarbiyya, amma kuma ƙawan shi ko abokin shi ya zo ya ɓata mishi tarbiyya. Shine ki san wani abokanan yaranki zai na kulawa. Shine.
To wannan kusan shine a shawarar da za mu samu daga gurin Malama Aisha. Malam Bello, a gurguje, wani shawara za ka ba matasanmu wurin ganin sun kauce ma duk wata hanya ta tada tashin tashina a cikin al'ummominsu da suke wakilta na unguwanni, a cikin sakan 3 zuwa 4?
Insha abin da zan ba matasa yan uwana shawara akan gyara halayen yanayin rayuwarsu, cewa su kasance suna da ƙungiya, suna da ƙungiyoyi da za su riƙa zaunawa suna tunatar da junansu. Idan sun ga wani ya kauce hanya, su yi kwamiti su je su same shi domin yi mai nasiha. Su tashi su dage su nemi ilimi, su koma su bauta ma Allah, su ji tsoron Allah, su yi imani cewa Allah shine mai azurtawa kuma shine mai ɗaukakawa. Kuma da sannu wata rana insha Allah komai zai zo ya zo ya zama mai sauƙi insha Allah ta'ala.
To Allah ya ɗaukaka mu kuma ya sauwaƙa muna a cikin dukkanin al'amuranmu na yau da kullum. To masu kallo, duka-duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau na Gare Ku Matasa. Kamar yadda kuka gani, a maudu'in da muka tattauna ko kuma taken shirinmu na yau shine, kamar da kuka ji, tashin tashina a tsakanin matasa. Menene ke kawo tashin tashina? Da fatan kun fa'idanta kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai ku tare mu a mako mai zuwa domin ganin suwaye za su tattauna a cikin wannan shiri kuma me za mu tattauna a cikin wannan shiri. A madadin bakin nawa, ni Umar Isa Alfaruk da na shirya shirin na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.